Faslun yamna'ul mirasa ikhtilafu dinaini. Fala abin nan fala tawarusa bainal abin nan baina muslimin wa kafirin. Faslun, rarrabewa. Yamna'ul mirasa al-ikhtilafu dinaini, sabanin addinai, to yamna'ul mirath, yana hana gado. Don haka fala tawarusa baina muslimin wa kafirin, ba gado tsakanin musulmi da kafiri. Da zara aka ce wane ya rasu musulmi ne, wane fa jini ne ne amma kirista ne, shikenan shi kiristan bai gado na wane musulmi. Daɗa uban shi ne an musulmi, uwar shi ce an musulma, mijinta ne an musulmi, menene menene, ɗane ne an musulmi, jika ne an musulmi, ya an kai ba gado, shike. Ɗaya kenan ko? Yawwa, yanzu mun ji narko, ga na biyu. Sannan wala bainal yahudiyyi wan nasraniyyi, haka nan ba gado tsakanin ba yahude da manasari. Su ma kaga duk kafirai ne ko? To amma dai kirista bai gadon ba yahude, ba yahude bai gadon kirista. Yadda addinin musulunci ya sha bamban da na kiristaniti da na yahudanci, to haka addinin yahudanci ya sha bamban da na kiristanci. Ba yahude bai gadon kirista, kirista bai gadon ba yahude. Sai na uku ko? Warriqu, da bauta, ita ma tana hana gado. Don haka fala yarisur raqiqu, bawa bai gado. Wala yu abin nan wala yuwarrasu, haka nan kuma ba a gado ne. Wa ma mata anhu fa huwa limalikihi, duk abin da ya rasu ya bari to na wanda ya mallake shi ne. A wasu nusakh akwai wa iza mata. Kuna da wa iza mata? Eh, ina magana masu sauran nusakh. Haka yake gana ka wa iza mata? Eh, kai muke guda. To wa iza mata, idan ya mutu, anhu, ga abin da ya tara, to fa huwa limalikihi, na wanda ya mallake shi. To cewa abin nan wa ma mata anhu, to shi yafi shi fituwa da abin da yake. Illa mu kula nusakh din akwai bambance bambance. To shikenan, shi ga bawa ba a gado ne, bai gado ko? To wa ma mata anhu, duk abin da ya mutu ya bari shi bawa, fa huwa limalikihi, na wanda ya mallake shi. Mun gane abin ko? To mu tafi ga na gaba, wal qatlu, da kisa na da gangan. Don haka fala mirasa liman qatala muwarrisahu amdan, babu gado ga wanda ya kashe wanda zai gada da gangan. Ba gado ga wanda ya kashe wanda zai gada da gangan. Wani na cin gadon wani sai mai kisan ganganci, shi an kare, sai ya ci gaugawa tai, ba ba shi gado. Mun gane abin ko? An ce da gangan, in ba da gangan ba ne ba kaga zai ci gado. Da in ba da gangan ba ne zai ci gado. Amma duk wanda ya kashe wanda yake gado da gangan, wannan kisa da an zo ga hukuma, ga alkali, a musulunci irin wannan kisa ana lissafa shi kisan ganganci. To shikenan an kare, matsala ta cimma mutum. To sai na nawa? Wantifa'un nasabi bil li'an, da kuma kore ɗa bil li'ani, da la'anceceniya. Annasab sai ka ce ɗa, kaka ce dangantaka. Wantifa'un nasabi bil li'an, da kore ɗa da la'anceceniya. Ma'ana mutum ya je gaban alƙali ko gaban wani shugaba, irin wuraren da sarakuna da hakimai da ubannin ƙasa da saura suka hukunci. To sai a je ko gaban alƙali, kotu, mutum ya yi la'ani shi da matar shi, ya ce lallai wannan cikin ba nashi ba ne. Ya yi rantsuwa da Allah har sau huɗu, na biyar ce idan ciki nashi ne la'antar Allah ta tabbata a kan shi. Ita ma ta yi, sai a raba, alƙali ya raba tsakaninsu. To shi kenan, ko da ta haihu wannan ɗan bai gadon wanga, don shi uba mijinta ya kore me ya kore shi.
Babu aure tsakaninsu kuma babu mi ba gado, wannan ɗa bai gadon uban, shi ma uban bai gadon ɗan, sai dai sauran ɗiyan da aka haifa yannan shi. Mun gane abin ko sai? Ko kuma zina. Abin nan kai ba ciki ba, afuwan, ba zina ba, ko kuma ɗa. Ga ɗa an haifa on ground, mutum ya kore ya ce wannan ɗa, ya ce wala ba nashi ba ne. Kiya kiya a je har gaban alkali a yi li'ani, ya yi wannan rantsuwa huɗu. Mun karanta nan cikin Umda sama da shekara 5 yadda li'anin yake. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba dan shi ba ne, billahi allazi la ilaha illa huwa ba dan shi ba ne, har sau huɗu. Na biyar ya ce idan ɗan shi ne, la'anar Allah ta tabbata akan shi. Allah ya tsare mu. Ita kuma ta yi har sau huɗu tana billahi allazi la ilaha illa huwa ɗanaina, idan ba ɗan shi ba ne, hushin Allah ya tabbata a kanta. To da an yi wannan an ƙari ɗa, alƙali sai ya jingina ma mace, ta kan babu yadda za ta yi, don ita ta yi mi, ita ta haife shi. To shi kenan an raba, bai gadon abin nan babanai, shi ma baban bai gadon. To shine nan ma nake magana. Yawwa, wantifa'un nasabi bil li'ani, da kore ɗa ta hanyar la'anceceniya. Gashi nan, fayanqati'u tawarisu bainal mula'ini wal waladi faqat. Fayanqati'u tawarisu, at-tawarisu gado, yanqati'u zai yanki, bainal mula'ini tsakanin wanda yayi la'an abin nan li'ani, wal waladi da ɗan da yayi li'ani game da shi gare shi, faqat kawai. Sauran ɗiyafa za su yi gadon uban, shi ma uban zai gade su, amma wanga ɗa bai gadon uban, uban ma bai gado ne. Ko ya yi kowa kuɗi Najeriya mutu, bai zuwa ce a bashi gado, don ya riga ya kore, ya ce ba nashi ba ne. Ehe, sai me? Wastibhamul mutaqaddimi wal mutaakhiri fil mauti. Wastibhamu, da rashin sanin, da rashin gane, al mutaqaddimi wanda ya riga, wal mutaakhiri da wanda ya yi jinkiri, fil mauti ga mutuwa. Shi ma yana hana gado. Da uwa da uba, abin nan kai, da uwa da ɗa, ko da uba da ɗa, ko da uba da uwa da ɗiya, suna cikin mota sai an kai haɗari duk sun ka mutu. Ko da an ka tashi duk ga sunan mace. Da yanzu dukansu ba mai gado wani, ba a cewa ga kaza ga kaza, an ƙare. Da ɗa da uba cikin mota sai an ka iske su mace. To babu, ba magana ɗa ya gaji uban, ba magana uba ya gaji uba, su sai dai a yi me? Sai dai a gade su. Wayanda an nan raye su gadi babansu, saura su gadi abin nan, uwa ta gadi ɗanta ta ƙara, yanne ko ƙannai abin nan su gadi kaza. Abin nan sauran masu cin gado ne su yi gado. To shine wastibhamul mutaqaddimi wal mutaakhiri fil mauti, da rashin gane ko da rashin sanin wanda ya gabata ko ya jinkirta, fil mauti ga mutuwa. Kama iza mata aqaribu tahta hadamin masalan, kamar idan 'yan uwa sun ka mutu ƙarƙashin gina, masalan misali, cikin ɗaki ake zaune kawai gina ta faɗo musu. Suna zaune bayan gida suna magana ko ta cikin gida, sai gina ɗaya ta faɗo musu, sai ta rede su da ɗa da uba, ko da uwa da uba ta rede su, ko da uwa da ɗiyanta sun ka mutu. Yanzu shikenan ba maganar cikinsu su mataccin wani ya gaji wani, sai dai waɗanda an raye su gadi me? Su gadi waɗanda. Mun gane abin ko? To alhamdulillah, shikenan babin mu na 10 mai magana kan gado ya ƙare. Mun zo wajen insha Allah sai mu tashi babi na 11 mai magana akan abubuwan da suke farilla da abubuwan da suke sunnoni da abubuwan da suke ladubba ne, adab ne, mustahabbai ke. Malam zai koro mana wasu abubuwan da suke farillai ne, da wasu abubuwan da suke sunnoni ne, da wasu abubuwan da suke mustahabbai ne, saboda a kiyaye su, a kula da su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum assalam.